Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin littafin nan Sai Sabana na biyar, fasara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar haɗu inda ya zo gaban Maliku Saif ya shaida masa cewa ya gama aikin nan na rusa dutsen nan. A wannan lokacin Maliku Saif ya ce, madalla da wannan aiki na kar haɗu, yanzu abin da ya rage muke so kai mana shine, ina so yanzu ka haƙa rami a nan wajen, ramin ya kasance zurfinsa tsawon kafa 70,000, kuma ya kasance yana da faɗi, domin in ruwan ya fito daga cikin dutsen nan ya riƙa faɗawa ciki kafin ya gudana ya gangaro. Rahad ya amsa masa da cewa na ji nabi. Ya juya ya dubi rundunar aljanan na ya ce da su, yanzu zan haƙa wannan ramin kamar yadda shugaban ku Maliku Saif ya umarce ni. Zan yi amfani da wannan gudumar, zan bugi ƙasa da ita, duk gaba ɗayan ku sai ku taru ku kwashe ƙasar da ke cikin ramin. Duk kuma wanda daga cikin ku ya jinkirta wajen aikin kwashe wannan ƙasar, to zan buga masa wannan gudumar na halaka shi. Da aljannan nan suka amsa da cewa sun ji sun bi. A wannan lokacin Rahad ya gabata ya daga gudumar nan yadda ki ƙasa da ita ta yi rami ta nutse, ya girgiza ya jawo ta ya koma gefe. Cikin gaggawa rundunar aljannan nan suka yi ca suka kama kwashe ƙasar nan da take cikin ramin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kwashe wannan ƙasar. Tsayin wannan ramin zurfin sa tafiyar kwana 2 da yini ɗaya ce. Nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Bayan sun gama kwashe ƙasar, Haɗu ya kuma gabatowa ya kuma ɗaga guduman nan yadda ke ƙasa da ita ta ƙara yin wani ramin mai zurfi. Aljanu suka kwashe ƙasar. Ramin nan yawan zu kamar yadda ake bukatarsa. Bayan da wannan rami ya kammala, sai Maluku sai hau dokinsa Barkul Buruku, ya riƙi takobin Asifu da littafin Halwana a hannunsa na dama. Ya kuma riƙe allan Haila Kana da Haila Jana da allan Sahaba da zoban Adibu, ya bugi dokin ya kutsa cikin dutsen nan ya ta tafiya. Yana cikin tafiya sai ya riƙa jin wata iska mai ƙarfi tana fitowa daga cikin dutsen tana bugo shi, ya rufe idan sai ya ci gaba da tafiya. Can kuma sai ya riƙa jin wani zafi a jikinsa kamar an yafa masa wuta. Ya riƙa jin tsawa da kwaramniya, inda har sai da kunnensa ya toshe, ya ji kamar ya kurmance. Haka da ya daure ya ci gaba da tafiya har sai da ya kai inda ruwan nan yake. Ya iske ruwan yana bori, yana kumfa, yana tsiri, yana faɗuwa a waje ɗaya, amma ba shi da ikon gangarowa ya taho. Abin ya bashi mamaki matuƙa, ya tsaya yana mai al'ajabi, ya tasbihi ga Ubangiji, sannan ya buɗe tsakiyar littafin Halwanu ya fara karanta tsalasuman nan. Ya samu sa'a guda yana karantawa, sannan ya ga ruwan ya ƙara bori fiye da yadda yake da. Can sai Maluku Saif ya kaɗa linzamin dokin sa ya juyo a sukwane. Ruwan nan kuma ya gangaro ya biyo shi. Yayi ta gudu, ruwan yana bin sa har ya fito waje. Ko da ya fito waje sai ya tsaya, jama'ar rundunarsa baki ɗaya suka kabbara, suka yi masa jinjina bisa ga samun nasara. A wannan lokaci bokanya Akila ta gabato ta ce, maza mu tafi, duk inda kai wannan ruwan zai bi ka har sai ka isar da shi zuwa duk biranen nan naka. Don haka Maluku sai ya bugi dokinsa suka ci gaba da tafiya, duk inda suka yi sai ruwan nan ya bi su har sai da ya isar da ruwan zuwa duk biranen nan da ya sa mutanansa suka gina. Sannan ya kama hanyar zuwa birnin Tumaniya, birnin da ya naɗa Suraya Hamra a sarauniya, domin ita ma ya isar da kogin zuwa birnin nata. Suna cikin gudu sai suka zo wani wadi. Da zuwan su wannan wadi sai dokin nan na Maluku sai ya tsaya cak, ya kasa tafiya, ya kasa gaba, ya kasa baya. Ruwan nan kuma ya tsaya bayan sa ya riƙa toruko yana bori. Ganin haka sai Maluku sai ya tambayi Akila ya ce, kin ga doki na ya tsaya ya kasa tafiya, na buge shi, na buge shi, amma ya kasa motsawa, ko kin san dalilin hakan? Bokan ya Akila ta amsa masa da cewa, ai ni ma ban san dalilin hakan ba, amma bari yanzu zan binciko ko menene dalilin. Nan da nan ta azamtu wurin nazarin bokancinta, tayi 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 zuwa can ta shiru ta daga kanta sama. Zuwa wani dan lokaci ta numfasa ta ce, na samo labarin dalilin wannan tsayawa ta ma'anan. Ko da ya ji haka sai ya ce, maza ba ni wannan labari na je, domin ni na kagauta da na ga na kai ruwan nan zuwa birnin Tumaniya a yanzu. Hakila ta fara da cewa, shi wannan wadi da muke cikin sa birnin wasu bokaye ne su 71. Su waɗannan bokaye ƙwararru ne matuƙa wurin sha'anin bokanci da tsafi, kuma dukkaninsu suna bauta wuta ne da taurari. Su waɗannan bokaye akwai guda daga cikin su wanda ake kiransa da suna Sai Sakana. Ya kasance duk ya fi sauran ƙwarewa da sani cikin ilimin bokanci. Hatsabibi ne matuƙa, kuma ga taurin kai da ɗagawa da izza. Inda sakamakon haka sai bijirewa bautar wuta, ya ce sam shi ya daina, domin yana ganin ɗaukakarsa ta kai shi ma a riƙe masa bautar. Sakamakon haka sai duk sauran bokaye 70 ɗin nan suka yi cakansa suna ƙoƙarin kashe shi, suka yi ta jifansa da ƙofofin bala'i na tsafi da bokanci, amma ina ba samu nasara a kansa ba. Shi kuma tashi ɗaya duk ya haɗa kasu ta tafarkin tsafi domin ya fi su ƙwarewa. Bayan da ya kashe su, boka Sai Saka ne ya ci gaba da zama a wannan wadi shi kaɗai, inda an zai samu labarin wucewar mu ta nan ƙasarsa, shine sana'anta wani dako wanda ya kama kafar dokin kai kasa tafiya. Rufe bakin take da wuya sai suka hango wani mutum zaune bisa wani gado na jan dinari ya taho a sama ya nufo inda suke.
Da zuwansa ya sauka gaban sai musu sallama ya ce, barka da zuwa shugabana Maliku Saifa dan Zizana. Ko da jin haka sai Maliku Saifa ya cika da mamaki ya tambaye shi ya ce, kai kuwa wane ne kai, kuma taya akai har kasan sunana? Mutumin na amsa masa da cewa ni ne boka sai sakana ahalin wannan wadin, kuma yadda aka yi na san sunanka shine jiya na kwance ina bacci shehinka Annabi Allah alaihi salam ya zo min cikin barci na ya bujuro min da imani na karɓa na musulunta, sannan kuma ya sanar da ni kai, ya kuma shaida min cewa kai shugabana ne, kada ne wani ƙoƙarin cutar da kai, domin ku a da cikin nazarin bokanci na gano zuwanka sai na sana'anta wani dako wanda zai kama dokin kai kasa tafiya har na zo na riske ka na halaka ka. To sai shehin naka ya hane ni bisa wannan nufi nawa, yanzu ni ina cikin da'ar ka ya shugabana. Bokan ya daga wata sanda da take hannunsa ya bugi ƙasa da ita. A wannan lokaci Maliku Saifi sai ji dokinsa Barkul Buruku ya motsa yayi gaba. Sai bokan ya ce yanzu wannan bugun ƙasar da na yi duk sirrin da na yi a wannan wadi ya kare ya shugabana, yanzu sai ka aikata abin da ka so. Maliku Saifi ya farin ciki da jin cewa tuntuni bokan ya musulunta kuma yana cikin da'arsa. Sai dubu bokan ya ce madalla da samun ka cikin addinin imani, kuma ina mai matuƙar farin ciki da ka zamo ɗaya daga cikin malamai mataimakana. Lale da kai ya kai wannan boka ma abocin sani. Ni yanzu ni bi na ina so na isar da ruwan kogin nan ne ratsa ta gefen duk biranen da ke wannan nahiya. Bokan ya ce aiwatar da duk abin da ka so, ni dai ina tare da kai, ina cikin da'aka, kuma zan zamo mai taimakonka bisa dukkan wata buƙata taka a koda wannan lokaci. A wannan lokacin Maliku Saif ya bugi dokin sa ya gaba. Bokan ya akila da boka sai sakana suka bi shi a baya. Ruwan kogin nan kuma ya kwarara ya bi su a baya, yana bi duk inda suka yi. Bayan da Maliku Saif ya gama bi ta gefen biranen nan kaf, ya tabbatar ruwa ya kai ko ina da ina, sai ya juyo suka koma zuwa birnin Misra, inda anan sai ya tsaya juyo ya dubi bokan ya akila da boka sai sakana ya ce da su, to yanzu dai gashi buƙata ta ta biya, kogin Nil ya isa zuwa duk inda nake buƙata. To yanzu ina neman shawarar ku, a ina kuke ganin ya kamata na aje wannan littafi na Alwanu? Bokan ya akila tace ka sani ya shugaba na cewa duk inda za mu ajiye shi wannan littafi dole ne wurin ya kasance cikin ƙasar nan ne, domin ku yanzu duk inda aka tafi da wannan littafi kogin Nil can zai kwarara. Saboda haka in dai har kana so kogin ne ya dawoma a wannan ƙasa, to dole ne a ajiye wannan littafi a wannan ƙasar cikin ɗaya daga cikin biranen nan da ƙasa aka gigina. Kuma ajiyar da za mu yi wannan littafin dole mu yi masa ajiya amintacciya, domin gudun kada wani zamanin bayan bama nan wani ya zo ya ɗauke littafin daga nan ƙasar ya tafi da shi can wata ƙasar, ruwan ya tashi koma can. Kuma kaga a sakamakon haka sai 'yan baya su aibata mu. Don haka sai Maliku sai ya ce hakika kam kin yi gaskiya, wannan magana taki haka take. Can shi kuma boka sai sakana sai ce hakika kam wannan magana da ta faɗa haka take, domin ko ni ma tuntuni cikin nazarin bokanci na ina da labarin wannan littafi tun daga yadda kai ka samo shi da kuma yadda ka zo ka ja wannan ruwa. Kuma ni na gani cikin nazari na cewa wannan littafi a nan birnin Misra za ka aje shi. Saboda haka yanzu zan sanar da kai yadda ajiyar tasa za ta kasance. Jin haka sai Maliku sai ya tambaye shi ce to ya ajiyar za ta kasance? Boka sai saka ne amsa da cewa shi da wannan littafi ma'ajiyarsa wani al'amudi ne da ke can ƙasar Sham, wanda tun zamanin Annabi Sulaiman alayhi salam ya umarci aljanu suka kafa wannan al'amudin a wani daji da ke can ƙasar Sham. To shi wannan al'amudi shi zaka sa a je a ɗauko shi a kafa shi a tsakiyar wannan kogi, wanda a cikin sa ne za a aje wannan littafi, kuma ni zan shirye da kai yadda za a yi aje shi a cikin wannan al'amudi. Jin haka sai Maliku sai ya ce to ai wannan abu ne mai sauƙi, yanzu bari na umarci aljanu hadimai na su je su taho da wannan al'amudin. Jin haka sai bokan ya ce ina hadimanka ai ba za su iya aiwatar da wannan aikin ba, ai duk duniyar nan babu wani aljani da ya isa ya je inda ma wannan al'amudi yake, ballantana ma har ya ɗauko shi. Domin ko da aljanin da ya kusanci wurin da wannan al'amudi yake, dalasuman da aka yi dakon wannan al'amudi za su ƙone shi. A yanzu duk duniyar na aljani ɗaya ne yake da ikon ya ɗauko wannan al'amudi, aljanin ko shine Rahadul Aswadi, wannan wanda ya aikin fasa ruwan nan shine kaɗai zai iya ɗauko shi. Jin haka sai Maliku sai shiru yana tunanin yadda za a kuma tunkara Rahadul Aswadi a ce ana so ya kuma aiwatar da wani aiki bayan da ya masa alƙawarin cewa da ya fasa wannan ruwan za a aura masa akisa. Can sai Maliku sai ya ɗago kansa kafin ya magana, jina Akila ta fahimci lamarinsa, ta gane abin da yake so ya faɗa. A wannan lokaci sai Akila ta dubi boka sai sakana ta ce shin kai kuwa kana da labarin alƙawarin da muka ɗauka Rahadul Aswadi kafin ya amince ya faso ruwan nan kuwa? Ka sani kan cewa shi wannan aljannin Rahadul Aswadi da ka faɗa aljani ne mai yawan girman kai kuma ma'abocin taurin kai, domin ko Annabi Sulaiman alaihi salam ma sai da ya nemi ya masa taurin kai. Shi Rahadul Aswadin nan ya kudurce a cikin zuciyarsa yana da takama da ƙarfin da Ubangiji ya bashi, kuma yayi shi a cikin jinsin aljanu Rahade. Domin ka san duk cikin jinsin aljanu babu masu ƙarfi kamar Rahade, sun fi kowanne jinsi ƙarfi. To shi a cikin Rahadan ma Babu wani Rahad mai karfansa. Wanda saboda haka ne kudurce a zuciyarsa cewa bayan Annabi Sulaiman alayhi salam duk duniya babu wani mutum ko aljan da ya isa ya bautar da shi, yana da aure wannan. Akila bata gushe ba, ta ci gaba da cewa yanzu ma wannan aiki da kaga yayi na faso ruwan nan, kawai ubangiji ne feshi da sai ya aiwatar mana da shi. Dalili sai aka jefe shi da son wata budurwa aljana wadda ake kiranta da suna Akisa. Ita wannan aljana Akisa 'yar uwa ce ta shayarwa ga wannan shugaba na Maliku Saifi, wanda a sakamakon wannan ƙauna da yake mata muka sa shi ya aiwatar da wannan aiki bisa sharaɗin cewa in ya gama wannan aiki za mu aurar da Akisa gare shi bisa yaudara. Domin ko shugaban mu ya alƙawarin cewa ba zai aurar da Akisa gare shi ba, domin ko shi ba musulmi ba ne, kafiri ne, wuta yake bauta. Kaga ko yanzu ba zai mu sake tunkararsa da cewa za mu sa shi wani aikin ba. Saboda haka yanzu ni ina ganin mu yi tunanin wata hanyar da za mu samu wa littafin nan ma'ajiya, amma ba wannan ba. Jin haka sai boka sai saka ne ya ce to ai ko wannan littafi na gani tuni cewa ba shi da wata ma'ajiya in ba wannan ba, domin ko duk inda aka ajiye shi komai daɗewa wani zamani zai zo da wani zai zo ya ɗauke shi ya raba ruwan nan da wannan ƙasa. Tun haka sai Maliku Saifi ya ce to ai yanzu ma ni ban san ko Rahadul Aswad yana can birni na yana jiran dawowa ta ba, ko kuma ya tafi, ni ban sani ba. Jin haka sai bokan ya ce ni ina da labarin sa, na san inda yake. Shi Rahadul Aswad bayan ya faso wannan ruwa, ka hawo dokin ka ka taho zuwa gudanar da wannan ruwa zuwa biranen nan, sai ya tsaya yana jiran dawowarka. Da yaga ka daɗe baka dawo ba, sai ya tafiya sa, yanzu yana can gidansa dake kan tsaunin nan. Ana cikin haka sai ga Akisa ta dara a gaban sa ta musallama, ta sumbaci hannun Maliku Saifi, ya tambaye ta ya ce yawa Akisa, kin zo ko yayin buƙatar zuwanki? Ya labarin wannan tsinannen Rahadul Aswadi, yana ce yana jira na ko? Akisa ta amsa masa da cewa ai tsinannen nan tuni ya tafi, ba musamman inda ya ba. Ai ni dai bayan tahowarka sai na ji tsoron kada ya haike min. A wannan lokacin sai na tafi wurin mata ka Damatu, na nemi ta ara min hulan nan taka ta bata wadda ka samo ta a wurin ƴaƴan Malam Afala din. Damatu ta ɗauko wannan hula ta bani bisa sharadin cewa idan na gama amfani da ita ba zan ba kowa ba, ita zan maiwa da ita. To wannan hula ita na sa na bace Rahadul Aswad ya daina gani na. Bayan da Akisa ta gama ba su wannan labarin, Maliku sai bai sallame ta, ta tashi ta koma zuwa can birnin sa na Qal'atul Jabali, ta bar su nan su uku. Maliku sai ya ce to yanzu wa za mu samu mu tura shi ya kira mana Rahadul Aswad, domin ku yanzu na san duk cikin aljannan da muke tare da su babu wanda zai yarda sai ido huɗu da shi. Boka sai saka ne ce in dan wannan ne babu komai, bari ni yanzu zan yi kiransa ta hanyar bokanci, kuma in ya zo ni ku barni da shi, na san duk yadda zan yaudare shi baya mana wannan buƙatar. A wannan lokaci boka sai saka ne ya ɗauko ta takarda daga jakar bokancinsa, ya ɗauko alƙalami ya zana wasu ɗalasamai, ya kuma rubuta sunan Rahadul Aswad a jikin takardar. Sannan ya riƙe takardar ne ya ɗaga ta sama ya kawo masambatu zuwa wani ɗan lokaci, ya saba hanhama yana dandama ya azumtu ƙwarai, sai kai wannan takarda ta fita daga hannunsa tamkar fita kibiya daga cikin kwari. Ta yi sama ta zuwa wani ɗan lokaci sai suka ga sararin samaniya ya yi jajawur, sannan ya juye ya yi duhu. Suka ji wata iska mai ƙarfi ta taso, ta zuwa wani lokaci duhun ya yaye, iskar talafa, sai suka ga Rahadul Aswad ya bayyana a gaban su. Ko da zuwa Rahadul Aswad ya dubi boka sai saka ne ce da shi, kai kuma wannan wane ne kai daga cikin bokaye ƴan adam da har kai shishigi kai kira na? Shin baka da labari na ne? Ya ƙara da cewa shin ko kuwa kai kana ganin har ka isa kai kiran na ne? Din haka sai boka ya gabata gaba gare shi yana cewa barka da zuwa ya kai wannan aljani mai daraja da ɗaukaka. Ka sani fa cewa girman ka ya kai girma tsakanin aljanan duniya, kai ne mafi ɗaukaka daga dukkan wani sarki na aljanu da yake duniyar nan. To kuma wane ni da ne kiran ka bisa wata gadara? Ai ban isa ba. Haka dai boka ya saki kalamai na yabo da kambamawa da ƙasƙantar da kai, bai gushe ba har sai da ya juyar da tunanin Haɗu, ya sa wani girman kai ya zo masa da izza cikin zuciyarsa. Wannan lokaci Rahad ya tambaye shi, to menene dalilin kiran na da kai yanzu? Boka ya amsa masa da cewa dama na yi kiran ka ne domin in tuna maka da sanyin idaniyarka masoyiyarka Aƙisa, 'yar uwan Maliku Saifi, domin na ga kamar ka manta da ita. Duk wannan magana ta Aƙisa sai Rahadul Aswad ya ji wani sanyi da daɗi a cikin zuciyarsa. Yayi murmushi ya ce haƙiƙa kam kai na yadda masoyina ne, tunda har kana so na da Aƙisa, to amma fa ka sani cewa Aƙisa ba mantawa ne da ita ba, har yanzu kullun da tunaninta nake kwana nake tashi a cikin zuciyata. Jin haka sai boka sai saka ne ce kai kuwa inda gaske ne ba mantawa kai da ita ba, to me yasa tun lokacin da ka gama aikin faso ruwan baka kuma zuwa wurin ɗan uwanta ka kuma neman aurenta ba kai tafiyarka? Rahadul Aswad ya amsa masa da cewa na rantse da wuta ma abociyar ruruwa ba zan taɓa manta da Aƙisa ba a kowane hali, kawai dai na jinkiri ne bisa dawowar ɗan uwanta. Boka sai saka ne kuma duban Rahad ya ce to ni yanzu saboda ƙaunar da take tsakanina da kai, tunan na je na sake bujuro da Maliku Saifi da maganar neman aurenka da Aƙisa, kuma ya sake jaddada amincewarsa, ya yadda zai aura maka ita kamar yadda da ya alƙawarta maka baya. To amma kuma ya ce har yanzu Baka gama biyan sa sadakinta ba, domin akwai wani abu guda ɗaya da yake so ka kuma aiwatar masa, wanda in ka aiwatar da wannan aiki shikenan ka biya sadaki, sai magana biki kuma. Ya ƙara da cewa to da a lokacin da ya mun wannan magana har na ki amincewa saboda ganin cewa ka aiwatar da wani aiki a baya, ya za a yi ta wahalar da kai. To sai kuma ne tunani na ga cewa ita Akisa 'yar sarki ce, kuma 'yar uwa ce ga Maluku Saifi, sarkin sarakunan ɗan adam. Saboda haka matsayin ta kan maɗaukaki ne ƙwarai, kuma kai kaga ka kasance mafi ɗaukakar daraja ga sarakuna aljanun duniya. Saboda haka bisa la'akari da matsayi irin naka da nata, sadakin auren ku ba zai zama mai sauƙi ba, dole ya zamo sadaki mai tsada wanda zai zamo abin labari da mamaki tsakanin mutane da aljanu. Bokan bai gushe ba ya ci gaba da cewa to bisa la'akari da wannan shi yasa sai na amsa masa da cewa za ka aiwatar da wannan aiki. Yanzu ka je ka aiwatar da wannan aikin ka dawo, ni na lamunce maka auren ka da Akisa. Jin wannan kalamai nasa sai Rahad Laswadi ya dubi boka sai saka ne ce da shi, madalla da kai wannan boka mu abocin ƙaunata da kyautayi gare ni. Hakika kam na tabbata kai mai ƙaunata ne, kuma kai daidai bisa wannan amsawa da kai, kuma ni ma na lamunce ma ba zan kunyata ka ba. Ba zai yanzu faɗi ko na aiki ne yanzu na aiwatar da shi ko menene kuma ko mai wahalarsa. Boka sai saka ne ce aikin da yake so ka aiwatar masa shine, a can ƙasar Sham akwai wani al'amudi wanda tun zamanin Annabi Sulaiman alayhi salam ya umarci aljanu suka kafa shi. To shi wannan al'amudin yake so yanzu ka je ka ɗauko shi ka kawo shi nan ka kafa shi a tsakiyar kogin nan na Nil, domin yana so zai ɓoye wani littafi a cikin sa. To kaji wannan shine kawai aikin, ba wani abu ba. Jin haka sai Rahad Al-Aswad ya dariya ya ce ai wannan abu ne mai sauƙi a wajena, yanzu ko zan je na kawo shi. A wannan lokaci Rahad Al-Aswad ya tashi ya tafi can, zuwa wani ɗan lokaci sai gashi ya dawo ɗauke da al'amudin nan. A wannan lokaci boka sai sakana ya gabata zuwa gaban kogin, ya tsaya ya saba hanhama yana dandama yana zariya, ya ɗauki wani ɗan lokaci yana wannan. Can sai ya nuna ruwan da hannu, sai kogin ya dare biyu. Bokan ya juyo ya ce da su Maluku sai da Akila, ku taho mu shiga, kai kuma Rahad Aswadi ka ɗauko al'amudin ka biyo mu. Maluku sai da Akila suka bi shi suka keta ta tsakiyar ruwan nan inda ya dare, suka yi ta tafiya har sai da suka je tsakiyar ruwa. Da zuwan su boka sai sakana ya nuna wani waje ya ce to anan za a haƙa rami a binne wannan al'amudin. A wannan lokaci Maluku sai ya ɗauko littafin Halwanu ya sa shi a cikin al'amudin nan, sannan boka sai saka ne umarci Rahad Aswadi ya je ya samo ruwan narkakken darma ya dura a cikin al'amudin, ya cika shi tab ta bushe ta dankare a ciki. Ya kuma umartar Rahad Aswadi ya haƙa rami kafa 1000 a kuma sa al'amudin nan cikin ramin. Sannan aka sa Rahad Aswadi ya cike ramin nan tab da ruwan narkakken darma, sannan suka fito suka komo gaɓar kogin nan suka tsaya. A wannan lokaci boka sai sakana ya kuma azumtuwa wajen yin hankama da dandama, yana kaiwa yana komowa matsawo wani lokaci, can sai kuma ya nuni da hannunsa zuwa kogin. Nan take ruwan ya koma haɗe. Bokan ya juyo ce da Maluku sai to yanzu shikenan wannan kogi ya dawwama a nan kenan har abada. Sa'annan kuma ya dubi Rahad Aswad ya ce da shi, to kai kuma yanzu ka biya sadakin auren Akisa, yanzu sai biki kawai za a yi. Rahad Aswad ya kyalkyale da dariya ce to ai yanzu sai mu je kenan a yi bikin, ku bani ita na tafi da ita. Jin haka sai bokan ya akila ta dubu boka sai sakana ta kifta masa ido. Ganin haka sai boka sai sakana ya gabata zuwa gaban Rahad Aswad ya ce to ai ka san shi aure ana yin sa ne bisa shaida ta waliyan ango da na amarya. Maluku sai shine waliyin Akisa, kai kuma ango ni ne waliyin ka, saboda haka ni zan wuce gaba a harkar aurenka. Yanzu ni ina buƙatar su a matsayin su na waliyan amarya da su ba mu lokaci ka kintsa tukuna kafin ai wannan biki. Bokan ya ci gaba da cewa ka san bisa ɗaukaka da daraja irin taka bai kamata a ce kawai yanzu iya mu ɗinnan kawai wai a ce mu ne kawai muka ɗaura aurenka ba. Ya kamata a ce an yi shiri na musamman, an gayyato manyan sarakunan aljanu na duniya sun zo sun halarci wannan biki, domin matsayinka ya kai duk duniya a ce an san ana bikinka. Da haɗa Lasawad ya kuma kyalkyalewa da dariya ce kai madalla da kai wannan masoyi nawa, hakika wannan magana taka kam ka faɗi gaskiya, zancenka kam haka yake, a matsayi irin nawa ya kamata duniya ta san ana bikina. Saboda haka yanzu zan je na yi shirye-shirye na, bayan wasu 'yan kwanaki zan dawo cikin shirin angwanci na zo a yi biki na ɗauki amarya ta mutum. Haka dai anan Rahad Aswad ya tashi ya tafi, su koma Maluku Saifa da bokan ya akila da boka sai sakana suka wuce zuwa inda jama'ar su suke gindin dutsen nan da aka faso ruwan nan. Ko da ganin su jama'a suka yi ta murna, ga kuma kogi yawon za a tsakanin biranen su, duk kowa ya koma birnin sa, jama'a duk suka ci gaba da amfana daga ruwan wannan kogi. Bayan an samu wasu 'yan kwanaki, Maluku sai ya tara duk malamai da bokayen sai ba su labarin kaf abin da ya gudana tsakaninsa da Rahad Aswadi da irin yadda boka sai sakana ya yaudare shi, duk ya gaya musu. Bayan ya gama ba su wannan labarin kuma sai ya nemi shawarar su akan to ya za su bullo Rahad Aswadi in ya dawo domin a yi biki, tunda shi dai ba aura masa Aƙisan zai yi ba. A wannan lokaci sai boka sai sakana ya ce to ai kada ka damu, wannan ba wani abin damuwa bane, idan ya zo sai mu nuna masa mun amince za a so mu biki, sai mu shirya wani wuri can bayan birni Mu ce anan za a yi walima wannan biki. To idan mun ja shi cikin wannan walima, Akisa ce za ta ciwo ado irin na amaran aljanu ta zo gabansa ta zauna tana mai fara a gare shi. Da zarar an fara walima sai Akisa ta azamta cikin hila da yaudara ta shayar da shi tulunan giya har sai ya bugu yayi zurfi cikin maye. A wannan lokaci kai kuma sai kai maza ka zaro takobinka ka sare shi, kaga shikenan mun gama da shi. Duk aka yarda da wannan shawara ta sannan da na aka umarci aljanu suka aiwatar da wannan aiki, suka rarake wani ƙaton dutse, suka gyara cikinsa, suka wadata shi da shimfiɗu tamkar faɗa wani ƙasaitaccen sarki. Bayan duk sun gama, Maliku Saif ya lazamci karatu har tsawon kwana 3. Bayan ya gama suka zauna sauraron zuwan Rahad Aswadi. Bayan wasu 'yan kwanaki kaɗan, wata rana Maliku Saif yana zauna fada, fada ta cika makil ana fadanci. Can sai kawai aka ga sama ta yi ja ta juye ta koma duhu. Wata iska mai ƙarfi kuma ta taso ta riƙa bugawa. Can zuwa wani ɗan lokaci sai duhun ya yaye, iska talafa, sai kawai aka ga Rahad Aswadi ya bayyana, ya tsaya bakin ƙofar fadar, kansa ya tokare da saman ƙofar. Ya durƙusa ya shigo cikin fadar, ya gabata zuwa gaban Maliku Saifi ya ja ya tsaya. A wannan lokaci boka sai sakana ya miƙe tsaye jinjina, duk jama'ar da suke faɗa gabaki ɗaya suka miƙe domin girmamawa ga Rahad Aswadi. Boka sai sakana ya gabata zuwa gaban Rahad Aswadi ya ce, barka da zuwa ya kai wannan baƙo namu maɗaukaki, mafi girman daraja da ɗaukaka bisa dukkanin wani maɗaukaki daga ɗan adam ko aljan. Ya ƙara da cewa shugaban Maliku Saifi da dukkan jama'arsa su ne maka lale da marhaban da zuwanka. Rahad al-Aswad ya ƙyalƙyale da dariya jin an zuga shi. Boka sai sakane kuma cewa, ya aka kai jinkiri haka baka zo ba? Mutunin mun gama shirin biki kaf, tuntuni kai muke jira. Rahad al-Aswad ya dube shi ya ce, bisa sanin ɗaukakar daraja ta da kai, ka san kamata bai dace a ce matar da zan aura wata kyauta ba ta taɓa shiga tsakanina da ita ba kafin na aure ta. To saboda haka da na tafi sai na zauna ina tunani kuwa me kamata na yi wa amarya ta Akisa kyauta da shi. To ina cikin wannan tunani sai na tuna cewa ai kafin Annabi Sulaiman alayhi salam ya ɗaure ni akwai wani haraji da na sa manyan sarakuna aljanun duniya suna biya na kowace shekara. To a wannan lokacin sai na tashi na riƙa bin manyan sarakuna aljanun ɗaya bayan ɗaya, muna lissafi tun daga lokacin da aka ɗaure ni har zuwa yanzu suna biya na wannan haraji. A haka dai sai da na zage duniya baki ɗaya na karɓo wannan haraji. Yanzu ma ga dukiyar can a bayan gari na taho da ita gaba ɗaya domin na bada ita kyauta ga amarya ta Akisa. To kaji wannan shine dalilin wannan jinkiri na. Yanzu ma ku zo mu je ku ga wannan dukiya na danka ta a hannunku ku isar da ita ga amarya ta Akisa. A wannan lokaci Maliku Saif da duk jama'ar da ke wurin suka ɗunguma suka bar har Aswadi a baya zuwa bayan gari. Da zuwan su suka iske tarin dukiya mara adadi iya ganinka, duk ko ina dukiya ce. Wani ɓangaren dinare ne iya ganinka, wani ɓangaren kuma lu'ulu'u ne, ga zabarjadi, ga yakutu da murjani da dukkanin abubuwa masu daraja na daga ma'adani. Sannan kuma ga tufafi na kawa irin na 'yan matan aljanu iri daban-daban, dukiya dai ga ta nan bila adadin. A wannan lokaci Maliku Saifi ya dubi Rahal Aswadi ya ce, babu shakka yanzu na ƙara gazgatawa da ƙaunarka ga wannan 'yar kwatawa. To yanzu kuma ai babu sauran wani abu da zamu jira sai kawai a so mu shagalin biki kawai. Jin hakar Hadil Aswadi ya kyalkyale da dariya dan jin bukatarsa za ta biya. A wannan lokaci suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa cikin dutsen nan da aka sa aljanu suka rarake. Maliku Saifi ya zauna ya umarci Rahal Aswadi ya zauna kusa da shi, sannan duk jama'a kowa ya zauna aka so mu shagali. Aljanu suka yi ta hidimar kawo abubuwan ci da na sha iri-iri. Nan zamu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi, sai Sabana na huɗu, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.